Gashi ko ina ina ne wajen da sallah. Ka Allah ka sani sallah ya sha wuya. To irin wannan sallah liman, sallah daga liman take kyau ta ɓaci. Saboda haka yana cikin haƙƙin mamu akan liman an yusalli bihim al-imam bi tumaninati. Liman ya salla tare da su da nutsuwa. Wa yuhafiz ala ada'i salati bi arkaniha wa wajibatiha wa sunaniha. Kuma liman ya riƙa kiyaye rukunai na sallah. Sallarsa ta cika, ruku'u ya cika, sujada ta cika. Manzo Allah ya ga wani a masallaci, mun karanta, ya yi sallah bata bata, irin wata sallah da ake cewa yar mudu, ba yawa ba lada, wai ba yawa sallah, ba yawa ba lada. Ya yi sallah, yana gama sallah ya zo ya gaida manzo Allah, assalamu alaikum ya rasulullah. Sai manzo Allah ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ko ma ka je kai sallah, ba kai sallah. Ya dawo ya mai irin ta, ya dawo. Annabi ya ce ko ma kai sallah, ba kai sallah. So uku yana dawo. Sai ce ya rasulullah, na rantse da wadda rayuwa ta ke hannunsa, shine Allah wanda ya aiko da gaskiya, ba ni da wata sallah da tafi wannan. Fa'allimni ya rasulullah. Ya manzo Allah, koya min yadda ake sallah. Sai manzo Allah ya ce to tsaya, tun da ka nemi a koya maka. In ka tashi zuwa ga sallah, fa kabbir, kai kabbara Allahu akbar. Kaga annabi bai ce ka tsaya kana sallah niyyar sallah na waitu kaza kaza, babu wannan. Yace da ka zo fa kabbir, kai kabbara Allah. Duk masallatan da kaje kaga liman ya tsaya yana nawaitu kaza wa kaza, daga nan ka san liman bai san ka'idar karantarwa ta sunna ba. Duk mutumin da ya zo zai bi liman, ya samu liman a rukuyi, kafin ya ce zai yi niyya ya tsaya yana nawaitu, liman ya ɗauko abinsa. Amma ka zo ka ce Allahu akbar sai ka riƙe, ka yi koyi da sunna. Da niyyar ka da ka taso, niyyar sallar da ka zo yanzu masallaci, wace sallah ce? Sallar magariba. Kana zuwa kawai Allahu akbar, da wa za ka yi sallah? Da liman, shi kenan ainihin ya haɗu. To saboda haka manzo Allah ya koya mishi kai sallah. Summa qara ma tayassara minka min alquran. Karanta abin da ya sauka daga alqur'ani, kai karatu mai kyau. Sannan kai ruku'i. Ka zamanto cikin ruku'in ka nutsu, ka ɗaukako, ka samu al'itidal, daidaituwa. Ba sami Allahu liman hamida kuma ka tafi ba, a sami Allahu liman hamida, ka tsaya kyam. Rabbana wa lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan. Sannan ka je sujada, ka ɗaukako, ka nutsu, ka koma. Sai manzo Allah ya ce kai haka cikin sallar. Don haka hakki ne na liman yayi wa mamu sallah cikin nutsuwa da kiyaye rukunai na sallah da wajibai na sallah da sunnoni na sallah. Wa an yakuna bashushan haliman rafiqa. Kuma liman ya zama mai sakin fuska. Kada kullum da an ga liman cikin ɓacin da damuwa ana gaishe shi na kawai da kai. A'a, kuma ya zama mai haƙuri. In an yi wani abu na wauta, kar ya rama. Kuma ya zama to mai sauƙi. Manzon Allah tsara da mincin Allah tabbata gare shi ya ce, inna Allah ta'ala yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqinahu. Allah yana son ɗayan ku in zai yi aiki ya kyautata aikinsa, ya yi mai kyau. Sallar ka mai kyau ya sa ma wani na sha'awar ya zo masallacinka. Wasu ko suna zuwa masallatan mu saboda an tsara lokaci. Liman zai hau huɗu ba ƙarfe 1 zuwa 1:30, kafin ƙarfe 2 saura kwata an yi da sallah. Shi yana da tafiya jirginsa ƙarfe 2:30 ko 3, sai a ce ina za ka samu sallah da wuri, je ka masallacin suwa ne. To sai ya zo ranar sai aka yi kamar haka, sati mai zuwa sai aka ƙara sai ƙarfe 2:30 aka yi. Sati na gaba ya zo sai ƙarfe 2, ya zama to ba tsaye wani abu sai shi ka dala nan ko wasu ba su tsari. Amma wani zai zo saboda haka, garin zuwan kuma sai ya tsinci wani wa'azin da zai mishi tasiri. Allah sa mu dace. Saboda haka liman ana son ya kiyaye wannan. Sannan an yi kafifa lahu, kuma liman ya zama mai sauƙaƙawa wurin karatun sallah ga mamu. Akwai wanda yake da buƙata, akwai mara lafiya, akwai mai rauni.
In ka ce za ka tsawaita da yawa, sai ka sanya shi cikin damuwa. Kuma kada ya zama to kullum kuma ka takaita da yawa karatu, sai ya zama har yanzu kullum kowa na kallon kawai da ka ɗauko za ka sallah sai a ce kaza zai karanta, an riga an san ina zai karanta saboda ya saba karanta kaɗan kaɗan. Ya zama ba a iya gane maka, wani lokaci kai da yawa, wani lokaci daidai, amma ka harari lokutan da manzon Allah ke yin karatu mai tsawo. Manzon Allah sallar asubahi yakan karanta wani lokaci suratul Tur, wani lokaci Qaf, wani lokaci manzon Allah ya karanta suratul Najm, wani lokaci ya karanta gashi nan wayannan surori har ƙarshe. In ya zo azhar, la'asar, da magariba ya takaita. Shi yasa manzon Allah ya ce tsira da mutum Allah tabbata gare shi, kana annabi sallallahu alaihi wasallam aqaffa an-nas salata. Manzon Allah ya fi kowa takaita sallah ala, wato manzon Allah ya kasance salatan ala nas, in zai yi mutane, in zai sallah tare da mutane, zai zama to ya fi kowa takaita. Kana annabi sallallahu alaihi wasallam aqaffa an-nas salatan ala nas, in zai sallah tare da mutane sai ya sauƙaƙa. Wa aqwalan nasi salatan li nafsi, in zai yi sallah wa kansa ya fi kowa tsawaita. Ba kuma ta da wani sahabi ba, ko Abdullahi dan Mas'ud, ko kuma Ibn Abbas da ya kabbara ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gidansa. Dan Abbas ko? Yau. Manzon Allah ya buɗe Bakara, yana tsammanin cewa za a tsaya, sai dai aka sauke ta. Yayi tsammanin annabi zai ruku, sai an shiga Ali Imran, an shiga Nisa'i, ko kuma an tashi daga Bakara an koma Nisa'i, an dawo kaza. Saboda haka wannan yake nuna manzo Allah yana sallah shi kadai yana tsawaita. Rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito wannan hadisi. Mughira bin Shu'ba, ai an Mughira bin Shu'ba, hadisi daga Mughira dan Shu'ba, Allah ya yarda shi, ya ce sa'altu Nabi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzon Allah an yaj'alani imama qaumi, ina son manzon Allah ya maida ni limamin mutane, in zama liman a unguwanmu, in jagoranci jama'a. Faƙara sai manzon Allah ya ce babu laifi, salli bi salati adhafil qawm, in za ka yi sallah da mutanenka, ka yi sallah da mafi sallar mafi raunin mutane. Ka ɗauka cikin mutanenka na akwai mai rauni, kar ka yi sallah mai tsawo. Sannan wala tattakhiz mu'adhdhinan ya'khudhu ala adhanihi ajra, kada ka ɗauki ladanin da zai riƙa karɓar kuɗi ya ce sai an biya ni kuɗi kaza akan ladanci. Ka nemi wanda zai yi saboda Allah, in an kyautata mishi babu laifi. Wannan hadisi sahihi ne, Albani ya inganta shi a Sahihul Jami. Abi Umama radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah tsira da mincin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce salasatu la tujawizu salatu adhan. Wasu mutane guda uku idan sun yi sallah, sallar ba ta wuce kunninsu, ma'ana in suna idar sallah ana neman su sallah, Allah baya karɓa. Mutane uku. Na farko, al-abdul abiqu hatta yarja, bawa da ya guje wa mai gidansa, Allah baya karɓar sallarsa, ko ya yi sallah sai ya dawo lokacin da akwai bayi kenan. Yanzu ka ɗauka kamar wanda yake custody ɗin gidan fursuna, irin kwanaki da lokaci da aka zo aka ɓalla gidan fursuna, wayanda suke tsare da yawa suka gudu, amma akwai wasu bayan Allah da suna gidan sun ƙi su gudu. A lokacin za su iya fita su gudu su tafi su tsallaka ƙasar, irin Abba Kyari wannan ɗan sanda wanda ake tsare da shi, yana nan an buɗe gidan. A lokacin yana iya fita ya yi shigan bultu a nemo mashi fasfor ko wani abu ya shiga wani ƙasa daga nan ya gudu, amma ya ce ina zan je, ya haƙura. Ire-iren waɗannan akwai lokacin da tsohon gwamnan Taraba Jolly Nyame yana cikin gidan fursuna na Kuje tare, an buɗe a lokacin aka ce ku zo ku fita, ya ce to ni kuma in fitan je ina, duk inda na je na wuce a ce za a ce ga Nyame nan, ga Nyame, an riga an san an ɗaure ni. Dole suka yi haƙuri suka dawo suka zauna. Amma ƙarshe gwamnati ta zo ta yafe wa irinsa. To irin wannan masu Kyari, Abba Kyarin da suka yi abin kirki, Ba su iya ɗaukan hanya sun gudu ba, suka dawo suka zauna suna jiran shari'a. Aka dawo wasu suka gudu, to su ma ya kamata irin wannan gwamnati ta sanya ido a kai, ta nema musu sassauci kan abin da suka yi, sun samu damar su tsere amma ba su tsere. A musulunci in mutum ya yi irin wannan jarumtaka, ana kulawa da abin da ya yi kuma ana mishi abuwa. Saboda haka manzo Allah ya ce mutane guda uku in sun yi sallah, sallah su baya wuce kansu. Ana mai musu. Na farko, bawa da ya guje wa mai gidansa, ba a karɓar sallarsa sai ya dawo. Wa imra'atun batat wa zawjuha alaiha saqitun. Duk matar da ta kwana alhali mijinta na cikin fushi da ita, to ko ta yi sallah Allah baya karɓar sallarta. Ta yi wa mijin laifi, ya neme ta, ta ƙi, to tana kwana cikin fushi na Allah subhanahu wataala sai ta dawo ta rarrashi mijinta, sannan Allah yake karɓar ibadarta. Wannan ana ƙara tsoratar da ita don ta ƙara neman yardan mijinta. Wa Imamu qaumin, na uku shine mahallin shahid, da limamin jama'a, wa hum lahu karihun, alhali mutane ba sa son shi, yana musu limanci amma jama'a sun ƙi shi saboda wasu ɗabi'arsa mara kyau, saboda gallaza musu, saboda abubuwa da yake yi sun ƙi shi. Wannan ƙiyayyar ya sa ya ko ya sallah Allah baya. Shi yasa idan mutane ba su ƙaunar ka ka jagorance su, to kar ka jagorance su. Wannan ba sai wurin sallah ba, hatta jagoranci a ƙasa, hatta jagoranci a inda kake wa al'umma, jama'a suna la'antar ka, ba sa son shugabancin ka, to ka yi haƙuri. In ba ka yi haƙuri ba kace sai ka yi, to ko ka yi sallah Allah baya. Saboda haka wannan yana nunawa wato wajibi ne shugabanni su kiyaye. Hadisin Jabir yana nuna mana wato mara rajulun min al-ansari, wani mutumin Madina ya wuce masallaci sai ya samu Mu'az dan Jabal wa huwa yusalli al-maghrib, yana sallar magriba a masallaci. Faftataha bi suratul Baqara, sai Mu'az sai ya buɗe suratul Baqara ya kama karanta. Da wannan bawan Allah ya kabbara ya bi liman, ya ga liman ya ɗauko suratul Baqara, liman bai da niyyar tsayawa, sai ya ce assalamu alaikum. Sai ya fita sahu sai koma gefe, sai ya sallarsa. Sun mazahaba sai kama tafiya. Fa balaga zalika annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana idarwa sai Mu'adh ya ce wannan munafiki ne, yayi ana sallah ya ƙi yi sallah, ya bi mu ya koma gefe ya yi sallah. Labari sai ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya sa aka kira Mu'adh. Me yasa aka yi haka? Sai ya ce ai wani ne. Sai aka nemo wannan sai ya zo. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi tambaye shi, yaya aka yi ana sallah ka yanke sallah ka koma? Sai ce ya Rasulullah, suratul Baqara ya buɗe. Ni ko ina da buƙata, ina cikin rauni, ina da kaza, ba zan iya bin sa ba. Yasa na koma gefe. Sai manzon Allah ya komo ya juyo ya samu ainihin wato Mu'az. Annabi na ce afattanun anta ya Mu'az? Yanzu ya kai Mu'az har ka kai wannan matsayi cewa za ka iya ba da wani irin fatawa, za ka iya yin wani hukunci a kan mutane, ka tsawaita musu, ka yi kaza, ka yi kaza. Manzo Allah na maimaitawa. Me yasa ba za ka yi musu sallah bi sabbi ismi rabbikal a'la wash-shamsi wa duhaha wa nahwiha wa nahwihima? Me yasa ba za ka karanta irin wannan surori ba yayin da kake jan jama'a? Kenan manzo Allah ya mai tsawa. Sai annabi ya ce kafin wannan hadisi akwai daga cikin limamai masu koran mutane a masallaci. Su ne wanda suke tsawaita karatu mai tsawo, su tsawaita wa al'umma. Saboda haka kar ku zamanto cikin irin waɗannan, ku zamanto kun sassauta, kun yi abin da ya kamata ga ainihin wato limaman da mabiyanku, sai a samu sauƙi. Kace lokaci yayi? Ah, to ai karatu ne na minti 15, har minti 15 yayi? Ai ba mu gaya ne. Eh? To laifin ku ne. Ai muka ce wannan karatu ne takaitacce ɗan mintoci 15 ne. To amma tun da har an kai ga haka, Allah ya sanya albarka, Allah ya karɓa mana kuma lokacin sallah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa